Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sirrintaccen So na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Zumbura baki ta yi ta tafi ta kwanta a kan tabarmar shimfiɗarta. Sadiq kallon wayar ya yi zuciyarsa na ƙuna. Tabbas ya san Hibba tana ƙaunar jin daɗi, tana so ta ganta cikin daula, kuma tana so ta auri ɗan boko wanda ya sha boko ya ƙoshi. Amma ta yaya Hibba za ta gane cewar ta daina wannan dogon burin nata, ta daina mafarkin da ba zai taɓa zama gaskiya ba? Kaf familin Inna da Baba babu wanda ya taɓa tsallake JS1 sai shi da yanzun yake jami'a. Da yaya aka bar shi ya saka Hibba a makarantar gaba da firamare. Da ƙyar familin Baba suka amince saboda sun ga Baba ransa ya ɓaci. Tabbas yana da aiki a gabansa, dole ya cire wa Hibba son abin duniya. Idan ba haka ba nan gaba za su sha fama ba 'yar kaɗan ba. Sosai zuciyar Sadiq ta ɓaci a kan kalaman da Hibba ta yi masa. Addu'o'i ya yi sannan ya kwanta, domin kuwa gobe sammako zai yi. Don a gobe ne zai fara yi ma yaran lesson tunda ranar weekend ne ba shi da class. Zainab ce zaune kusa da mahaifiyarta ta ce, "Ammi, wallahi ko ke kika gan shi sai ya kwanta miki a rai. Ammi, yana da kyawun hali wanda ba zan iya faɗa miki su duka ba. Yana da haƙuri duk da ban taɓa zama da shi daidai da saƙon ɗaya ba. Ni fa Ammi, wallahi tun ran da na gan shi zuciyata ta kasa sukuni. Ban san ko mene ne ba. Haka kawai nake jin shi a jikina kuma bana so ko kaɗan na ga ranshi ya ɓaci. Ina ba shi girma Ammi tamkar Yaya Ashraf da Affan. Zan so ki gan shi Ammi, shi ya sa na ƙosa gobe ta yi. Don ina da tabbacin za su ji daɗinsa har ma da Alhaji. Kuma zai kwanta wa kowa a rai kamar yadda ya kwanta min bi'iznillah." Mamar kallon ‘yarta ta yi ta ce, "Abu, ni fa ko kaɗan ba na son jajibe-jajiben nan. Idan ba haka ba yanzun za ki ji anty ta lauya zancen." Zainab ɓata rai ta yi ta ce, "Wallahi Ammi ni ban san me yasa kike jin tsoron maman su Yaya Ashraf ba. Ko kaɗan wallahi ba ta son mu, ya kamata ki fahimci haka. Ammi, tun ina ƙarama na taso da tsangwamarta. In har za mu haɗu da ita a gidan nan sau 10 to wallahi Ammi duka ke raba ni da ita. Ke kuma ba kya iya ce mata komai. Ammi, ya kamata ke ma ki nemi ‘yancinki a wajenta. Don ko kaɗan wallahi ba ta da." Kul, cewar Ammi, kar na ƙara jin kin faɗi maganar ɓatanci a kan anty. Ba ki da hankali ne? Ko ba ki san ya kamata ba ne? Ko ba komai ai ta haife ki, kike faɗa mata maganganu. Duk da na san anty tana da hali na daban, amma ya kamata ki duba ‘ya'yanta yanda suka ɗauke ni tamkar ni na haife su. Suna ƙaunata kamar ni ba kishiyar mamansu ba ce. Ya kamata ko don darajar ‘ya'yanta ki rinƙa faɗan daddaɗan kalamai a kanta. Zainab shiru ta yi don ta san tabbas mahaifiyarta gaskiya take faɗa mata. Hawaye ne suka wanke idanun Zainab ta ce, "Ammi, tabbas ke uwa ce ta gari, wadda ‘ya'yanta za su yi alfahari da ke a ko'ina. Na gode da tunatarwarki a gare ni." Tashi ta yi ta nufi ɗakinta tana faman goge hawayenta. Tabon da ke zuciyarta Ammin ta yau ta fama mata shi. Tana shiga ɗaki bata doshi ko'ina ba sai wani album. Wani hoto ta ƙure ido tana kallo, hawaye ta goge ta maida shi inda yake. Kwanciya ta yi tana faman tunani kala-kala. Duk abubuwan da Ammi da Zainab suka tattauna a kunnen Ashraf. Sosai Ammi ta ƙara shiga ransa kuma ƙaunarta a zuciyarsa ta ƙara ninkuwa. Ko ba komai Ammi tana da kirki matuƙa. Sannan ba ta taɓa nuna musu ƙyama ko tsangwama ba kamar yadda mahaifiyarsu take ma Zainab. Sallama ya yi ya shigo cikin falon, kasancewar ita ma Ammi ta shiga duniyar tunani. Ko kaɗan ba ta ji sallamar Ashraf ba. Zama ya yi dab da ita ya ce, "Ammi, ya kamata ki rinƙa rage tunani ko don kiyaye abin da likita ya ce miki." Kallon Ashraf ta yi ta ce, "Ashraf, ko kaɗan ba abin da kake tunani nake ba. Ni wannan lamarin ma na fawwala wa Allah komai. Shi ne zai min duk abubuwan da nake da buƙata. Matsala ta a kan ƙanwarka ne Ashraf, Zainab kwata-kwata ba ta kyautawa.
Ko kaɗan, tana faɗan munanan abu a kan antin da na yi mata faɗa sai ta hau min hauka. Da na yi mata faɗa sai ta hau min kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Sai ka ga ta tafi ɗakinta ta ɗauko hoto ta yi ta kallo. Hakan yana tada min hankali. Ajiyar zuciya Ashraf ya yi ya ce, "Anty, abin da Zainab take faɗa a kan Momi gaskiya ne. Ko kaɗan Momi ba ta ma Zainab adalci a gidan nan. Mun yi mata nasiha amma ko kaɗan ba ta ji. Dole Zainab ta ji tsanar Momi domin kuwa ko ni ne abin da zan yi kenan. Ke kanki kin sani Momi ba ta ƙaunar Zainab. Sharri ƙage duk yi mata take, amma insha Allahu komai zai zama tarihi da yardar Allah. Komai zai daidaita, duk da nakan cire rai wata rana don tun muna yara a haka na taso na tadda wannan family ɗin. Ko kaɗan ba kwa zama inuwa ɗaya da Momi. Amma don Allah Ammi ki ci gaba da haƙuri, komai zai zama tarihi da yardar Allah." Ammi jinjina kai ta yi da jin kalaman Ashraf ta ce, "Allah ya sa." Shiru ne ya biyo baya sannan ya miƙe ya ce, "To Ammi, ni zan tafi. Dama na shigo ne domin mu gaisa." Fita ya yi ya shiga fat ɗin mahaifiyarsu. Sadiq ya shirya tsaf don yau ne zai je gidan su Zainab don koyar da yaran da aka ce zai yi. Haka kawai Sadiq ya tsinci kanshi da faɗuwar gaba. Addu'o'in neman tsari ya yi ya samu mai taxi. Address ɗin da Ashraf ya ba shi nan ya nuna ma mai taxi ko ya san unguwar. Kasancewar gidan su Ashraf sananne ne a garin baki ɗaya ya sa mai taxi shaida masa ya san gidan. Hamdala Sadiq ya yi da jin hakan, ko ba komai ba zai ci wahalar zuwa gidan ba. A wani tamfatsetsen gida mai taxi ɗin ya ajiye sai ya ce, "To malam, mun zo gidan Alhaji Safwan Mai Gold." Sadiq kallon gidan yayi ya ga ya wuce tunaninsa domin kuwa gida ne na kece raini, gida ne na gani na faɗa. Tsayawa kallon gidan kawai yayi, ko ba a faɗa maka ba mai gidan attajirin mai kuɗi ne. Girman gidan zai shaida maka da hakan. Mai taxi ne ya ce, "Malam, kai fa nake jira, kuɗinka ₦500 ne." Sadiq kallon sa yayi ya zaro ido ya ce, "Haba malam, ya za ka ce min kuɗina ₦500 alhalin tafiyar 150 muka yi da kai?" Mai taxi ɗin dariya ya ce, "Ka ga malam, wannan abun ba girman ka ba ne. A matsayinka na ɗan Alhaji Safwan Mai Gold, ai bai kamata muna ja-in-ja ba." Zaro idanu waje Sadiq ya ce, "Please malam, rufa min asiri. Me haɗina da mai gidan kuma? Da na san gidan zan baka address. Da na san gidan zan baka address ɗinsa ne. Ni kawai na zo ne zan fara yi wa yaran lesson. Ka ji ta inda na san wannan gidan." Mai taxi ɗin dariya ya kuma yi ya ce, "Ungo canjinka. Ba wani nan, ba za ka yi min harkar girma ba kamar yadda sauran 'yan gidan suke min idan motocinsu sun samu matsala, amma ai ana ganin ka an ga Safwan Mai Gold. Amma ai ana ganin ka an ga Alhaji Safwan Mai Gold." Sadiq karɓar canjinsa ya yi don ya ga alama wannan mai taxi ɗin ba ƙalau yake ba. Wayarsa ya ɗauko don neman layin Ashraf, ba a wani ɓata lokaci ba ya ɗauka. Nan take Sadiq ya shaida masa yana ƙofar gida. Babu wani ɓata lokaci Ashraf ya ba da umarnin a shigo da shi. Sadiq yana shiga gidan kanshi ya ƙara ƙullewa. Don a zahiri gidan ba ƙaramin girma ne da shi ba. Gida ne tamfatsetse na gani na faɗa don har wani round about ne a harabar gidan. Ga motoci nan kala-kala daban-daban. Sadiq kuwa ba abin da yake sai faman waige-waige da kalle-kalle. Ba a ɗau lokaci ba sai ga Ashraf ya fito daga fat ɗinsa. Ganin Sadiq ya wani rakuɓe kamar ba wayayye ba, abin ya so ba shi dariya. Ƙarasowa ya yi suka yi musabaha sannan ya yi masa ido. Ƙarasowa ya yi suka yi musabaha sannan ya yi masa iso. Wani danƙareren garden suka nufa, garden ɗin ya tsaru ya yi kyau matuƙa. Gaba kaɗan suka ƙara suka iso wani waje, ko ba a faɗa maka ba za ka san a nan yaran suke ɗaukar darasi. Ashraf ya ciro wayarsa ya ba da umarnin a turo masa yaransa. Ba a ɗau lokaci ba sai ga wasu kyawawan yara guda uku, mata biyu sai kuma autansu namiji. Mata biyu sai kuma autansu namiji, yara ne gwanin ban sha'awa. Sun taso da tarbiyya tsaftatacciya, ga su da maida hankali wajen karatu. Sadiq tun da ya yi tozali da su Allah ya ɗaura masa ƙaunarsu matuƙa ƙaunar da bai taɓa yi wa yara su ba. Murmushi ne ɗauke a fuskarsa lokacin da yaran suke gaishe da shi. Amsawa ya yi cikin farin ciki da annashuwa. Duk da Sadiq bai saki jiki da Ashraf ba, ganin yaran ya sa ya yi masa magana. "Baban Triple, yaran nan tubarkalla masha Allah. Yara ne 'ya'yan albarka, duk da a yanzu ba na sha'awar aure. Amma ganin yaran nan sai suka saka ni son yara." Murmushi ne shimfiɗe a fuskar Ashraf ya ce, "Kar ka damu.
Ai yanzun ma Allah ne ya baka kyauta. Sadiq ya ce, da gaske? Ai ko da na fi kowa farin ciki. Ka ga tun da yarana zan koyar, ka ga ansar wani salary kuma babu shi. Sosai Ashraf ya ji daɗin hirar da Sadiq, duk da ba shi da sakin fuska, amma kuma ba da kowa yake zama yana surutu ba, sai ga shi zama da Sadiq ya saka shi cikin annashuwa. Ashraf ya ce, a'a, ai ko ba za Ashraf ya ce, a'a, ai ko ba za a yi haka ba. So kake in fasa baka yaran naka? Sadiq murmushi ya ce, ai kuma yara sun zama nawa kamar yadda ka ce, kuma ka san ba a taɓa kyauta a ƙwace, don haka ni Sadiq na fasa karɓar duk wani salary daga gare ka. Zan koyar da yarana ba tare da ko sisinka ba. Ashraf abin ya ba shi mamaki, duk da yana tunanin da fari ya ɗauka Sadiq wasa yake yi. Sai kuma ya ga lallai fa da gaske yake, ba zai karɓi kuɗin lesson ɗinsu ba. Kallon yaran ya ce, Binafa, Anisa, my boy, ku shiga gida, zan neme ku anjima. Babu musu suka tafi kamar yadda ya musu umarni. Gyara zaman sa yayi yana kallon Sadiq ya ce, Sadiq. Sadiq kallon sa yayi, murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, ina jin ka, baban Triple. Ashraf ya ce, please, ba na son wasa a lamarina. Bai kamata a ce za ka koyar da yaran nan kyauta ba, ni na kira ka ne don ka ƙaru da ni, ni ma na ƙaru da kai. Bai kamata a ce ni ne zan ƙaru da kai ba, kai kuma ba za ka ƙaru da ni ba. Murmushi Sadiq ya ce, kar ka damu da rayuwata, ni na san rayuwata. Ni har ga Allah nake magana ta akan ni na ɗau nauyin yi musu karatu kyauta. Tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin yaran da suka kwanta min kamar su ba. Please, ka yarda da ni. Shiru Ashraf ya yana nazari a zuciyarsa ya ce, tabbas Sadiq ɗan halas ne kuma yaron kirki, sai dai ban sani ba ko yana da uzuri kuɗi. Sai dai ban sani ba ko yana da uzurin kuɗi kuma ya zo ya tauye kanshi. Ga dukkan alamu yana cikin halin neman buƙata. Dalilin da Zainab ta gani ta ce a taimaka masa kenan. Numfasawa Ashraf ya ce, ba ka ganin ka tauye ma kanka haƙƙinka da kanka? Sadiq murmushi ya ce, ko dai baka yarda da ni ba ne? Ko dai kana tunanin ba don Allah zan koyar da yaranka ba ne? Ko kaɗan ban furta haka ba ne da wata manufa. Ni na yi magana ta ne har cikin zuciyata, kuma tsakani da Allah nake faɗa maka. Ashraf kallon Sadiq ya ce, ko kaɗan ba haka nake nufi ba. A ganina ko kana da wasu hidindimu na kuɗi kuma ga dama ta samu, kana neman barin damarka. Sadiq shiru ya yi na ɗan wasu daƙiƙai, idonsa na ga kallon ƙasa yana nazari, ɗagowa ya kalli Ashraf yayin da idonsa suka ciko da ruwan hawaye ya ce, ƙanwata, sai kuma ya shiru. Ashraf kallon sa yana nazari ya ce, ko za ka iya faɗa min abin da kake son faɗa min in ba za ka damu ba? Sadiq jan fasali ya ce, ni a rayuwata ba ni da matsalar kuɗi. Matsala ta ɗaya shi ne ƙanwata, ina da burin ta yi karatu kamar yadda ni ma na yi karatu. Ina so ta zama babban likita, wannan shi ne mafarkina. Ashraf ya ce, kar ka damu, ƙanwarka ni ma ai ƙanwata ce. Insha Allahu ni Ashraf zan tsaya tsayin daka don ganin burinka ya cika a kan ƙanwarka. Sadiq ya kasa gasgata maganar Ashraf. Ashraf ƙara jinjina masa kai yayi ya ce, insha Allahu, kar ka damu. Ni dai fata na ka riƙe amanar da na baka. Sadiq ya ma kasa gane a wane yanayi yake, farin ciki ne ko akasin haka. Sai dai ya fi yarda da farin cikin tattare da shi. Sadiq cikin muryar farin ciki ya ce, na gode ƙwarai ranka ya daɗe, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara girma, na gode sosai. Ashraf ɓata rai yayi ya ce, ni ba sunana ranka ya daɗe ba, sunana Ashraf. Idan ba damuwa za mu iya zama abokai. Idan babu dama za mu iya zama abokai. Ashraf ya miƙo ma Sadiq hannu, Sadiq tsayawa ya yi saroro. Tabbas Ashraf ɗan halak ne mai jin ƙan talakawa. Ashraf ƙara maimaita masa maganar yayi, Sadiq murmushi ya shimfiɗu a fuskarsa ya ce, why not? Murmushi shi ma Ashraf ya ce, ka ga tunda na yi babban aboki kuma amini, yanzun zan sada ka da mutanen gida a matsayina na babban yaya a gidan. Murmushi shi ma Sadiq ya ce, ni ko na ga ƙarfin halinka, ba fa ka san halina ba, ba ka san ni ba, ba ka san ko ni waye ba, ba ka san ni ba, ni mugu ne ko akasin haka, amma za ka ɗau yadda ka bani a haɗuwarmu wacce ba za ta wuce minti 30 ba. Ashraf dariya ya ce, kar ka damu, a yau na shaida musu kai ne best friend ɗina, sai sun yi mamaki. Domin ni ɗin nan ba ni da yadda ban ba ni da Domin ni ɗin nan ba ni da yadda ko wani aboki.
Domin ni ɗin nan ba ni da yadda, ba ni da ko wani aboki in ba ƙannena ba da mahaifina ba. Ina mai shaida maka za su yi matuƙar mamaki idan suka ji haka. Kuma kar ka damu da ni, ni ɗin nan na yarda da kai 100%. Ni ɗin nan na yarda da kai 100%. Jinjina kai kawai Sadiq ya yi, Ashraf ya ce, bari mu shiga cikin gidan ko? Dan na ga ga dukkan alamu kai ɗan baiwa ne. Don kowa na gidan nan har ta Alhaji yana gidan. Dan na ga ga dukkan alamu kai ɗan baiwa ne, don kowa na gidan nan na nan har da Alhaji yana gida. Shi da bai cika zama sosai ba sai ga shi yau ka ci sa'a. Murmushi kawai Sadiq ya yi ba tare da ya furta komai ba, haka kawai ya ji Ashraf ya kwanta masa 100%. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.